Na Alhamis 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na shida ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Je idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 168 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 169. Ga wata tambaya guda ɗaya za mu karanta, ko takarda guda ɗaya mai tambaya biyu. Mai tambayar suna cewa, in ya halatta mace ta rinka yin addu'a kada mijinta ya yi mata kishiya? A fahimta ta bai halatta ba. Domin yin kishiya ɗin nan abu ne da Allah ya shar'anta, ya kuma halatta wa miji ya yi idan yana da halin yi din, zai iya rikewa idan ya yi. Saboda haka yin addu'ar ki cewa kar a yi, kamar kina yin addu'a ne kar a yi wani abin da Ubangiji ta ala ya shar'anta a yi. Musamman kuma idan mijin ya zanto ke kadai ɗin kin yi masa kaɗan, kin ga wata ƙarin matsala ke. Da haka ba ki da dama na ki addu'a cewa wai kar mijin ke yi kishiya, sai dai ki addu'a Ubangiji ta ala ya ba ku zaman lafiya idan an yi. Mutum ne ya ji ana kiran sallar asubahi sai ya ce bari in dan kwanta, daga baya na tashi. To bai an karɓa sai barci ya ɗauke shi. Bayan ya barci ya ɗauke shi can sai ya ji kamar ana masa radar waɗannan ayoyi. Fa wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Kamar ana masa rada a cikin barci. To wanda ina ganin gata ne aka yi maka na Ubangiji ta'ala ya kawo wanda zai karanta maka wannan, sawa'un cikin mutane ko cikin aljanu. Yanzu ba mu san ba sautin daga ina yake, amma dai ayar abin da take nunawa tsananin azaba da Allah ya yi tanadi ga masallatan da suke jinkirta sallar. Fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata kan masallata waɗanda allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke barin sallah lokacin da ya fita bisa ganganci. Domin as-sahu a nan gurin wato ba wai as-sahu na mantuwa ba ne ba, dan haka ne yayi ta'addi da an allazina hum an salatihim sahun, ma'ana sun bar sallah bisa ganganci har lokacin da ya fita, ba wai mantuwa suke ba. Domin akwai bambanci tsakanin as-sahu an salati da as-sahu fi salati. As-sahu fi salat wannan rafkanuwa da mutum zai kenan, ko yayi kari ko yayi rage, wanda aka shar'anta cewa mutum ya rinka yin sujudan qabli ko ba. Amma as-sahu an salati shine tarkuha amdan hatta yakhruja waqtuha, mutum ya bar ta ganganci har lokacin da ya fita. Allazina hum yura'un, su ne kuma waɗanda suke yin riya, in za su yi aiki ba su yi dan Allah, su yi dan mutane su gani su ba musu. Wa yamna'una al-ma'un, al-ma'un shine ko taimako ko kuma aro. Idan an tambaye su wani abu aro za su iya bayarwa sai su hana. Ma'ana waɗannan duk jeran ayyukan su kenan, Allah ya tsare su. Da haka wannan kamar ana faɗakar da kai ne cewa ka yi ƙoƙari ka tashi ka yi sallah din akan lokacin ta, domin kan duk wanda ya ji ai kiran sallah yake bari in dan kwanta in dan huta, barci ya ɗauke shi ya so shi ganganci ko shakka babu. Allah ya tsare. Ubangiji ya ce mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ka yi tsammanin waɗanda aka kashe su fi sabilillahi wajen yaɗa kalmar Allah amwata matattu ne, bal bari ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne su a wurin Yurzaqun, ana arzuta su da nau'ikan al'amura na jin daɗi, na karamci da girmamawa. Farihina bima atahum Allah min fadli, suna masu yin farin ciki da irin abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, kuma suna masu yin bishara ga waɗanda ba su riga sun riske su ba, min khalfihim, daga bayan su, ƴan uwansu da danginsu da suka bari suna da rai. Allah khawfun alaihim, suna ce musu la khawfun alaihim, babu jin tsoro a gare su, wala hum yahzanun, sannan kuma babu bakin ciki ko damuwa da su. Wannan aya tana nuna falalar mutum ya mutu a wajen yaki na ɗaukaka kalmar Allah, na ciyar da addinin musulunci gaba, kamar yadda Allah ya ce ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Ku daina cewa waɗanda suka mutu a wajen yaki wato ainihin mai matattu, bal ahya'u, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba kwa jin irin rayuwar ta, dan ba ku ji kun yi magana sun ansa ba, ba ku kira sunan wani ya ansa ba. Wanda haka Allah ya tsara, amma baya kore kasancewar su rayayyu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimta ku? Wato wannan aya na nuna falalar waɗanda suka mutu a wajen yaki, ko musamman yaƙin Badar ko yaƙin Uhud. Malamai sun yi saɓani kan cewa wannan aya ta sauka ne dan suwa waɗanda suka ce shuhada Badar, wanda suka yi shahada a filin Badar mutum 11 nan, ko kuma shuhada Uhud wanda suka yi shahada a filin Uhud, wato ainihin adadin mutum 70 da muke tunana da magana a kansu tun daga shekaran jiya zuwa yau. Zance mafi inganci, wannan aya tana magana ne akan shuhada Uhud, domin hadisi ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud wanda aka karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Rayukan mutanen da suka mutu wato ainihin a wajen yaƙin Uhud an tara su a cikin aljanna. Bayan an tara su, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi musu magana shi ya ce me kuke so in ba ku na karamci? Sai Allah ne muke buƙata sama da wanda muka samu, shiga cikin aljanna da irin abin da muke gani na ima ta mai da ya mutu ko ina. Ubangiji ya ƙara sa ne nemi buƙata, suka ce ba su da wata buƙata. Yace ko nemi buƙata, suka ce to in ma har muna da wata buƙata, ina ma ɗan uwanmu da suke ragowa a baya suna da rai, za su san irin abin da muke ciki dan su ma su yi ƙoƙarin mutuwa akan tafarki makamancin wanda muka mutu akai. Kar su juyawa abokanan adawa baya, kar su tsoron, kar su ji tsoron kafirai. Ubangiji ya ce wannan ne burin ku? Suka ce wannan shine burin mai, to zan isar a madadin. Sai ya saukar da wannan aya, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Rayukan duk wanda suka yi shahada, kamar da hadisi ya nuna cikin sahih Muslim, ana tara su ne a cikin waɗansu tsuntsaye a cikin aljanna, wanda suke kaiwa suna komowa suna kiwo a cikin aljanna. Idan sun yi kiwo sun gaji ko kuma sun kai sun komo suna kan tsaya, to sai su zo ƙarƙashin al'ar, akwai waɗansu irin fitilu masu haske, sai su makale a jikin rayukan kowane mummuni da ya mutu a wajen shahada. Da haka da Allah ce suna nan a raye, tabbas suna nan a raye, amma rayuwa ce ta barzaku wanda babu wanda ya san kaifiyar yadda take sai Allah ta'ala. Amma ya ba da bayani, dole mu tabbata, ba mu da ikon da za mu kare ta cewa tunda in mun taba mutum baya motsi, ko tunda mun je mun binne shi ya za a ce yana da rai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin suna nan da ran. Shine bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne su a wurin ubangijin su, wato ainihin yurzaquna. Malamai sun tattauna dangane da inda rabbi, wata irin Indiya ce, hal hiya indiyatul masafati wal qurb aw indiyatul karamati wal in'ami wat tafdil? Wato Indiya ce ta cewa ga su dab da Allah da aka ce inda rabbihim, ko kuma Indiya ce ta karam, ma'ana suna cikin karamcin Allah, suna cikin ni'imar Allah, suna cikin falalar Allah. Da yawa daga cikin malamai sun fassara Indiya ce ta karama da falala da ni'imtawa. Shi yasa aka ce farihina, suna masu farin ciki, hal ne wato ainihin nasu bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ko da ke wannan aya yadda hadisin ya nuna cewa tana magana akan shuhada wa Uhud, amma sananne ne kamar yadda muka sha maimaitawa cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Dukkan mutumin da ya mutu a wajen yaki, yaki na fi sabilillah, kuma ya mutu da kyakkyawan niyya, za a sa masa ran cewa abin da wannan aya ta alƙawari shi ma zai tafi. Shuhada ko Uhud ko shakka babu su ne a ajin fari a cikin ayar Dan su aya take magana akan ko da a cikin su ma kuma wani ya wani, wani ya wani. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi. Jabir dan Abdullahi mahaifinsa ya shahada a yaƙin Uhud. Sai manzon Allah ya same shi yayi kasage a zaune yayi shiru. Manzon Allah ce me ya same ka Jabir? Manzon Allah ka san mahaifina yayi shahada a yaƙin Uhud. Ya bar mun kanne ɗan mata wajen guda shida ko bakwai. Yanzu ina jin takaicin rasuwarsa, sannan ina jin nauyin da aka bar mun na tarbiyyar kanne na yaya zan yi da su. Sai manzo Allah ce maka bishara ko in ƙyale ke? Ce mun bishara ba ya manzo Allah. Sai ce to babu wani mutum da ya mutu Allah madaukakin sarki ya tayar da shi yayi magana da shi kai tsaye shi da shi babu tafiya tsakanin sai mahaifinka. Ubangiji ta'ala ya tafi shi da shi yayi masa magana. Yace tamanna kai burin me kake so ka samu aljanna. Yace ya Ubangiji in har akwai wani buri ko buƙata da nake da ita a yanzu ina son a sake mayar mun da raina in koma duniya in sake yin jihadi in mutu a tafarkin da na mutu a ciki. Sai Ubangiji ce innahu sabaqa minni annahum ilaiha la yurja'un. Ya riga ya gabata a kaddarawa ta da ilimi na cewa wanda da suka mutu ko ba za su dawo da su gidan duniya karo da manzo Allah ya faɗa Jabir dan Abdullahi haka. Jabir dan Abdullahi sai hankalin sai kwanta. Sai ya ce ma gara da ban nan ba. Da ga wannan aiki ta ture ko da a cikin su da ku. Ga kuma irin su gasirul mala'ika Anzala wanda shi yayi amarya a daren fari ya kwana da amaryar washe gari za a tafi jihadi. Ka san saboda amarci bayan yayi sallar asuba ma sai da ya koma ɗakin amaryarsa. Yana cikin ɗakin amaryar yana cewa a fito za a tafi, a fito za a tafi, sai ya ga ya tsaya yawancin da na ba da lokaci ne sai da
الله.
Da ya je kuma sai ya kasance an kashe shi a wajen jihadi, ya yi shahada a yaƙin. Manzo Allah ya ce ƙyale shi mala'iku za su yi masa wanka. Ba mutumin da mala'iku suka yi wa wankan jaraba shi kuma sai shi. To kaga waɗannan ayyukan mutane ne da suke fito. Ga irin su yi da shahada Hamza ibn Abdul Muttalib waɗanda falalar su ta bayyana a falali a sarari, ga irin falalar su yi na Abubakar Siddiq da Zubair bin Al-Awwam kuma da ayar gaba kuma za ta nuna. Duka waɗannan ko da sun yi tarayya cewa su da yan Uhud duk ɗaya ne, to amma wani ya fi wani gwargwadon imanin wani, gwargwadon aikin wani, gwargwadon himmar wani, gwargwadon wani. Ubangiji ta ala ce wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim Allah khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Aya ta gaba ce
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna ta yin farin ciki da bishara saboda ni'imar Ubangiji ta'ala wa fadlin da kuma falala. Ni'ima ta Ubangiji shigar da su gidan aljanna, fadlin din kuma samun wani matsayi na sama a cikin aljanna shine falala din. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma suna masu farin ciki cewa Ubangiji baya tozarta ayyukan mu'mini. Dukkan wanda ya aiki na gari Ubangiji ta Allah zai tsare masa aikin sai ba shi lada, aikin ba zai tozarta ba. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Duk abin da ke wurin ku zai kare, abin da ke wurin Allah tabbatacce ne subhanahu wa ta'ala ba zai tozarta ba. A wata kira'a wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma lalle Ubangiji ta'ala baya tozarta wato ainihin lada ko sakamako na masu imani. Mun da kira'a wa anna Allah wato sai zanto yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa bi fadlin wa bi anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Suna farin ciki guda uku. Na farko samun kansu a cikin aljanna. Na biyu samun wani matsayi na sama gidan aljanna din. Na uku samun tabbacin ayyukan da suka yi duk suna tsare ladan za a bar su. Wato sai zanto duk wanda na cikin bushara ko farin ciki ciki. Amma idan mutum kira wa inna Allah kaga sai zanto jumla ce musta'anafa. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin. Suna yin bushara saboda ni'imar Ubangiji shiga aljanna da falala ta samun matsayi cikin aljanna. Zancen su ya kare a nan. Wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma nan Allah ne ke ba da labari. To dama Allah baya tozalta ladan mu'minai, yana tsare musu shi, zai ba su sakamako a kai ranar tashin kiyama.
Allazina stajabu lillahi, su mummunan su ne waɗanda suka ansa kiran Allah. Aka ce istajaba ana nufin ajaba. Wada'in yadda'a ya man yujibu ila nada fa lam yastajibu inda zaka mujibu. Istajaba da ajaba ma'anar su ɗaya. Allazina stajabu lillahi su ne waɗanda suka ansa kiran Allah, war rasul suka ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, min ba'di ma asabahum al-qarh, bayan rauni ya riga ya tafi ko ina a ciki. Lillazina ahsanu minhum wattaqaw, lalle waɗanda suka yi ihsanin cikin su kuma suka yi takawa suka tsare dokar Allah suna da ajrun azim, lada wanda yake mai girman gaske. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Ummu na Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace da Urwa ibn Zubayr, wato dan yarta Asma'u bint Abi Bakr, tace ka san suwa ake magana akan su allazina tajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh? Yace ban sani ba. Tace to mahaifanka guda biyu suna ci, sayyidina Abubakar wato kakanka kenan wanda ya haifi mahaifiyarka, da kuma mahaifinka na asali wato Az-Zubayr ibn al-Awwam. Yace domin lokacin da aka kammala yaƙin Uhud kura ta lafa, kafirai sun tafi, sai manzon Allah ke jin tsoron kar su je su dawo ba, sai ya so ya jarrabi imanin sahabbansa, ya ce wa zai bi sawun a cikin ku dai idan sun dawo a mayar da su. Sai mutum 70 suka daga hannu, ciki akwai sayyidina Abubakar, akwai kuma Az-Zubair ibn al-Awwam. Wato Aisha take faɗawa Urwa dan ya bi sahu irin da mahaifansa, ba alfahari da cewa shi jikan Abubakar ba ne ko shi dan gidan Zubair ibn al-Awwam ba ne, a'a yayi aiki makamancin na sayyidina Abubakar Siddiq, yayi aiki na makamancin mahaifinsa Az-Zubair ibn al-Awwam. Domin takama da uba ni dan wani ne ba shi ne abin da zai tara wa mutum falala ba, a'a mutum ya aiki makamancin wanda mahaifinsa yayi idan ya zanto mahaifinsa mutumin kirki. Amma kawai ni dan wani ne, ni jikan wani ne, ni kanan wani ne, wannan ba zai baka komai ba. Sai za su suka fi suri fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalun. Ranar tashin kiyama ba an yi busa a cikin gaba ba wata dangantaka. Maza Allah ce dukkan dangantaka yankewa take sai ta wuce take tabbata ranar tashin kiyama. To kai ko me zaka ce in baka yi aiki din nashi ba? To kuma dangantakar sa sai ya ba shi iyaka da cewa sai mutane sun yi imani. Da haka lokacin da aka saukar masa wahayi, da an aje ko ina sai da aka ce da shi wa anzir ashira takal aqrabin, gargaɗi dangin ka mafiya kusanci. Ya tara su kira ya bani da ayyubin ghalib ankizu anfusakum minan nar, ya bani Hashim ankizu anfusakum minan nar, ya bani Abdul Muttalib ankizu anfusakum minan nar, ya Fatimatu bint Muhammadin ankizu nafsaki minan nar, ya Safiyatu ammata rasulillah ankizu nafsaki minan nar. Haka ya tara fa amma wa yayi kira na gaba ɗaya, ya ambaci sunan waɗansu da sunayensu. Kira na gaba ɗaya, ya ku banu Abdul Muttalib, ya ku Banu Hashim, ya ku banu La'ib bin Ghalib. Ba su ne Ahlul Bait din ba, ba su ne sharifai. In an ce sharifai ana nufin dangin gidan Annabi, zuriyar gidan Annabi ba. Sannan sai keɓance sanannun cikin su, ya ke Safiya gwaggwan Annabi, yar uwar haifiyar mahaifinsa, ki tsare kanki daga wata hanyar imani. Ya ke Fatima binta Muhammad, yar gidan Muhammad, yake dalili min mali ma in dukiya ce ki tambaye da abin da zan iya baki a nan gidan duniya, abin da nake da akwai in baki, amma fa wallahi la abu ni min Allah, a ranar tashin kiyama ba zan wadatar da ke komai ba sai kin imani. To a ce kaga a nan gurin cewa ni jikan wani ne, ni dan gidan wani ne, ni jikan Annabi ne, ni jikan Hassan ko Hussein ne, ni zuriyar gidan Fatima ne, duk wannan ba zai wadatar da kai komai ba sai ka yi imani, sai ka yi aiki na gari, sai ka tsaya daren da kan akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ce allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lillazina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Sai ce kuma
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allazina qala lahum an-nas, sune waɗanda mutane suka ce da su inna an-nas qad jama'u lakum fakhshawhum, lalle mutanen fa suna nan sun sake haɗa wani taron dan ku, dan su zo su sake yaƙar ku a karo na biyu. Da haka fakhshawhum, ku tsorata, ku kiyaye su, ku firgita. Fa za da ku imani, amma sai hakan ya ƙara musu imani. Wa qalu, suka rinka cewa hasbunallahu wa ni'mal wakeel, Ubangiji ya wadace mu, kuma madalla da abin dogara in shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, a sakamakon haka sai suka dawo gida bi ni'matin min Allah, da ni'ima ta musamman daga Ubangiji, wa fadlin, da falala, lam yamsaskum su, wani abin ki bai shafe su ba, wattaba'u Ridwan Allah, suka dace da cewa sun bi yardar Ubangiji. Wallahu zu fadlin azim, Allah kuwa ma'abucin falala ne ko da yake. To su wane ne annas na farko, sannan su wane ne annas na biyu? Allazina qala lahum annas inna an-nas qad jama'u lakum fakhshawhum. Waɗansu malaman suka ce annas na farko wato Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i ke da ya daga cikin kafirai ne Abu Sufyan ya ɗauki hayarsa. Bayan ba an riga an kammala yaki, sun kama hanyar Makka su kafiran Makka. Manzo Allah kuma na ƙoƙarin koma Madina shi da sahabbansa. To sai Abu Sufyan ya turo wannan cewa in maza ka je ka faɗa wa mummunai, ka faɗa wa annabi da sahabbansa cewa ga mu nan zuwa, za mu zo mu ta gawa. Wato ya yi irin dabarar yaki ya jefa tsoro a cikin zukatan, sannan ya ji wani irin sakamako za a dawo da su, za su tafi ko ba za su tafi ba. To wannan mutum ko dai Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i ko kuma wani balaraban kawai wanda ruwaya ba ta ambaci sunan shi ne aka to shine allazina qala lahum an-nas. Kaga ake annas a nan gudan am urida bihi khas, lafazi ne am, amma ana nufin wani mutum ke bantacce wanda ya kawo labari. Aka ce da su innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, wato mutanen sun taru dan ku. Suwa ake nufi da mutanen? Ana nufin Abu Sufyan da sauran kafirai sun sake yin wani taron fasaro na biyu lakum dan su su yake fakhshawhum, da haka ku tsorace. Da aka faɗawa annabi da sahabbansa haka, annabi nan take furta hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da sahabbai suka je suka maimaita bayan sa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ce fa zadahum imana, labarin nan da aka ba su na rudu dan jefa musu tsoro sai ya kara musu imani. Wa qalu, suka rinka cewa hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Sakamakon faɗin wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakeel, sai Allah ya musu sakamako da al'amura guda uku. Fanqalabu bi ni'matin min Allah. Na farko suka dawo gida da ni'ima ta musamman daga wurin Ubangiji. Ni'ima shine natsuwar zuciya da suka samu, ba su tsorata ba, ba su firgita ba, wannan ni'ima ce. Wa fadlin, don inda zaka gane cewa rashin jin tsoro ni'ima ce, yana daga cikin abin da Allah ya goranta wa Qurayshawa li ila Quraysh ila rihlat al-kitabi was-sayf sami falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Amintar da su daga jin tsoro, ai kaga ni'ima ce da ya goranta musu. A ce kenan ni'ima ce da Allah ya kawar da tsoro daga cikin zukatan suka ce su dawo din mana. Har ma kuma annabi ke cewa wa zai ji in gani gaske ne ko ba gaske ba ne, nan take mutum 70 suka ce ga mu. Ita akwai sayyidina Abubakar Zubair bin al-Awwam, ai wannan ni'ima ce. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, falala da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba su ne lada. Lam yamsasum su, abu na uku kenan, wani abin ki bai shafe su ba dan kafaran kuma ba su dawo din. Sannan wa tabu Ridwan Allah, kuma suka dace da yarda Allah, Allah ya rubuta musu radiyallahu anhu wa radu anhu. To ai kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne a sakamakon faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da haka hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari da Abdullah ibn Abbas yake cewa kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakeel ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka ɗauke shi za a jefa a cikin wuta. Allah ya ce wuta din kullu ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahum al-akhsarin.
Ita annabi da sahabbai suka faɗa lokacin da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana, kuma su suka ce ne hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da haka duk abin da ke razana ka, duk abin da ke baka tsoro, duk abin da yake firgita ki, yake tayar miki da hankali, kike jin tsoron ya same ki ko kake jin tsoron ya same ka, maganin su shine hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ka samu ka karanta ta da siga ta jami'i hasbunallahu, ka samu ka karanta ta da siga ta mufradi hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. To wannan shi zanto wani babban abu da Ubangiji subhanahu wataala zai ba su kariya. Abin da ke ba su tsoro ya zo daina ba su tsoro, abin da ke firgita ki ya zo daina firgita ki, sai ka samu kwarin gwiwa, sai ka ci gaba kana gudanar da rayuwarka ba cikin wato ainihin razana da rashin kwanciyar hankali ba. Shine fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u Ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Allah ce inna ma zalikum shaytan, inna ma zalikum ash-shaytan. Sani dai mai ba ku labarin can, domin zalikum din isara ne zuwa ga annas allazina qala lahumun nas. Wannan dalili ne akan cewa annas amun urida bihi al-khas, domin zalika ai ismul isara ne zuwa ga mufrad. Wannan sai nuna annas din kenan wani fardun bi aini, wani mutum ne guda ɗaya, ba wai adadin mutane ake nufi suka faɗa musu haka ba. Inna ma zalikum shaytan, bai kawo muku wancan labari na cewa inna nasa tarjama lakum fakhshawhum ash-shaytan, shaytan ne kawai, shaytan ne cikin shaytanin mutane, domin akwai shayatinul jin, akwai kuma shayatinul jin. Yukhawwifu awliya'a, abinda ake nufi da yukhawwifu awliya'a ai yukhawwifukum awliya'a, wato domin yukhawwifu din yana buƙatar mafulan bihi guda biyu, da aka tafi ɗaya aka ƙyale ɗaya. Awliya'ahu al-maf'ul ath-thani kenan, amma al-maf'ul al-awwal mahdhuf. Yukhawwifukum awliya'ahu, wadanda suke kaddara yukhawwifukum bi awliya, ma'ana shaytan ne yake razanar da ku waliyansa, yan uwansa, danginsa. Ma'ana wani shaytan ne cikin mutane, kafiri ne cikin kafirai, yake ba ku tsoro da ƴan uwansa kafirai cewa wai ga sunan ba su tauhun ku tsorace su. Da Allah ce fala takhafuhum, ku kam kar ku tsoron su, wa khafu in kuntum mu'minin, ku ji tsoron ni kadai in dai har ku mu'mine ne. Ma'ana wannan sai nuna jin tsoro ibada, tunda Allah ya ce a ji tsoron sa, da al-khawf da al-khashya dukkanin su kowanne na nufin tsoro. Fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Fala takhshaw an-nasa wakhshawni, ha kuma fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sai dai yawanci al-khawf ana amfani da shi dangane da jin tsoron abin da ka sani da wanda baka sani ba, amma al-khashiya an fi amfani da shi da jin tsoron abin da ka sani. Ma'ana jin tsoro na al-khashiya da jin tsoro na al-khawf dukkanin su haƙƙi ne na Allah, ibada. Ina fata da haka Allah ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sai dai kuma ba ko yaushe tsoro ke zama ibada. Tsoron da yake zama ibada shine ka ji tsoron wani halitta kar ya yi maka wani abin da ba mai iya yin sa a duniya sai Allah. Jin tsoron irin wannan ta wannan sigar ya zama kasa cikin ya ga Allah. Azaba ba mai iya yin sai Allah. Rahama da gidan aljanna ba mai iya yin sai Allah. Jin kai iko ne na Allah. Dora talauci iko ne na Ubangiji. Arzikawa iko ne na Ubangiji. Yayin da ka ji tsoron wani daga cikin mutane yana da tasiri wajen yi maka ɗaya daga cikin ababen nan, to ka sa wannan ya zama kishiya ga Allah. Amma idan ka ji tsoron kan abin da a al'adance zai iya yi, kar ka ba hanyar nan an ce saboda yan fashi sai ka tsorata baka bi ba, dan yan fashi ko su kashe ka ko su ƙwace ma dukiya. Wannan wata kudura ce da Allah ya bayar a hannun, ba abin da Allah yake banta da shi ba shi kadai. Ina fata an fahimta. Kar ka ba hanyar nan akwai namun daji, sai ka ji tsoron ba za ka zo ba dan kar namun daji su la'anta, tunda Allah ya ba su kudurar su kiye maka illa. Da aka faɗa maka sai ka firgita sai baka ba. Ga maciji nan sai ka fita a guje, ga kura nan sai ka fita a guje. Duk wannan yana daga cikin jin tsoro na al'ada, babu laifi. Kar wani idan ya guje wa kura ko ya guje wa ɗan fashi sai a ce da shi fala ta kafu mu kafu in kuntum mu'minin. A'a, wannan ba zai. Da Annabi Musa alaihi salam annabi ne, mursali ne, mali ɗaya yawa mutum fa ya faɗi ya mutu. Amma tare haka lokacin da ya jefar da sandarsa ta zama mutum ya ga ya faru, falamma ra'aha ta zuka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'at. Ya juya a guje ko wai wani baya yi.
Kaga ai tsoro ne na al'ada. Ubangiji da sai ya Musa aqbi wala taqaf innaka min al-aminin. Ya Musa la taqaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Ai ya ji tsoron da aka ce la taqaf. Kuma lokacin da masu tsafi suka jefa igiyoyinsu, igiyoyin suka rikide a ganin ido suka zama kamar maciji, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Me faru? Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa sai dan rasa ne tsoro. Allah ce kullu la taqaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahirin wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Kaga wannan jin tsoro ne na al'ada. Haka lokacin da aka tura shi ya je yawa Fir'auna wa'azi da shi da mutanensa, garin da ya yi kisan kai sannan ya bar garin, yanzu kuma aka ce ya je ya ce musu shi annabi ne. Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa khafu an yaqtulun. Yace ya Ubangiji na kashe musu ne, ina jin tsoron ni ma in naje su kashe. Wannan jin tsoro ne na al'ada. Annabi Musa ya kare ka'idar tauhidi da ya ji tsoron kasa kashe shi, bai kare ka'idar tauhidi. A ce duk abin da ɗan adam zai iya yi a cikin kudurarsa ko wani halitta zai iya yi a cikin ikonsa, sai ka ji tsoron kare masa, wannan bai ci karo da tauhidi ba. Amma duk abin da ba mai iya sai Allah, sai ka ji tsoron wane ba, wane za su naka cewa wato ainihin zai talauta ka, wane za su naka cewa zai cutar da kai, zai yi kaza, zai yi kaza, cikin abin da ba mai kudura a kan sai Allah. Kai in ka ji tsoron sa a nan gurin ka kare ka da tauhidi, ka riƙi wannan a matsayin kishiya, ka sa shi ya zama to kishiya kenan gaba da ka. Dan haka wato kar mu ɗauki wannan ababin da faɗin kalmar fala ta khafu wa khafu in kuntum mu'minin, dole sai an yi irin wannan tafsiri din. Sannan akwai tsoro wanda yake kuma abin zargi ne, shine ya zanto cewa a ɗabi'ar wani a cikin tsoro ne, da abin da ya kamata a ci tsoron da wanda bai kamata a ci tsoron ba ma shi tsoro ne. Wani saboda jin tsoro baya iya fita fitsari da daddare, wani saboda jin tsoro ba zai iya bin hanya kaza ba da daddare, wani saboda kaza dan abin da bai kamata a ci tsoro shi ke razana. To kaga wannan ko da yake ba za a ce ga wani zunubi da aka yi masa tanadi ba, to amma ko shakka ba abu ne da mutanen kirki suke yi ba. To ake mutum ya korewa ka irin wannan jin tsoron ya zama jari, ya zama sadauki, ya zanto bardi, ababai ba sa razana. Wani lokacin ya razana ɗin ma amma abin da zai nuna bai razana ba. Yana ba za mu fahimta. Akwai irin wannan sakewar da cijewar ka razana amma ba ka nuna ka razana ba, sai abokin adawa shi kuma sai razana. Amma idan ya fuskanci ka razana to ka gama yau. Ai kamar an taba Ibnu Shaddad ne al-Absi yake cewa asalin su ba jarumi ba ne. Ita amma idan aka fita yaki yadda nake sai in duba wane ne rago, sai in masa faf ɗaya, sai jarumai su ji tsoro na. Shi kenan sai zato ta gawa saboda shi sun riga sun rama. Yace da na duba cikin sahu sai in duba wane ne dan sai in fara. Kaga wannan ai duk dabara. Ala kulli halin dai tsoro akwai tafsirin zance a cikin sa. Ubangiji ta ala sai fala tasafuhu wa khafuni in kuntum mu'minin. Dole sai an rarrabe zance dan a sanya kowanne a mahallin sa bai dace. Sai Allah
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Ubangiji ce wala yahzunka allazina yusari'una fil kufr, waɗanda suke gaggawar shiga cikin ayyukan kafirci, hakan da suke kare fusata ka, kare bakanta maka, ka daina damuwa da su. Innahum lan yadurru Allah shay'a, su din ba za su cutar da Allah komai ba. Masu yin hakan kamar yadda Mujahid ya fassara aya din, wato su ne munafikai yusari'u, kamar yadda aka faɗa a wata aya a jiya, hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma kutibu. Kaga duk waɗannan maganganu ne da suke kusata zuwa ga kafir. Shi yasa Allah ya kwatanta munin maganganun su, wato kamar hanzari ne suke zuwa fadawa cikin kafir, kuma aka ce kar annabin ya damu da su.
Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, aw qira'a wala yuzinka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah komai ba. Yuridu Allah an la yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. Ubangiji ya yi nufin kar ya sa musu rabo a lahira, dan haka suka samu kansu a cikin wannan hali. Suke faɗin maganganu na sukar addinin musulunci, suke faɗin maganganu da suke nuna kusancin su zuwa ga kafirci sama da kusanci zuwa ga musulunci. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Innal ladina ishtaraw al-kufra bil iman lan yadurru Allah shay'a. Lalle waɗanda suka musaya kafirci da imani lan yadurru Allah shay'a, ba su cutar da Allah komai ba. Walahum azabun alim. Al-ishtira ana amfani da cikin alqur'ani fil istibdal, ma'ana musaya, ka bayar da kaza ka bar kaza. Su dai suka bayar da imani suka ɗauki kafirci. Ishtaraw al-kufra bil iman, kamar da Allah ya ce ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfirati fama asbarahum ala an-nar. Ma'ana ishtaraw ad-dalalata bil huda, sun bayar da bata, a wato sun bayar da imani sun ɗauki bata. Wal azaba bil maghfira, sun bayar da gafara ba sa so sun ɗauki azaba. Wato sun bayar da wannan a madadin wannan. Ishtaraw al-kufra bil iman, sun bayar da imani sun zaɓi kafir. Shi yasa a cikin irin wannan fi'ili na ishtara ko abin nan duk inda ya zo in an yi amfani da shi cikin ababe guda biyu da aka yi musayan ɗaya da ɗaya, za ka ga wanda suka zaɓa ɗin an kawo su kaɗai, wanda suka bari ba su ɗauka ba ba'un ta shiga cikin sa. Ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda, wato ka'ida ta larabci shine al-ba'u tadkhulu fil matruk, abin da suka bari ba su ɗauka ba shi ba ɗin suke shiga. Innal ladzina ishtaraw al-kufra bil iman, kaga imani ne da suka ɗauka ba, da haka sai ba ina fata mun ta. Wal azaba bil maghfira, an gane ko? Wato kaga faɗin su suke cikin wanda suka bari. Ka'idar larabci kenan, inda za ka canja ka yi kuskure ka kawo ba a na farko din ka ƙyale wancan, to kaga ka canja ma'ana ki. Ina fata mun fahimta. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman lan yadurru Allah shay'a wa lahum azabun alim. Wato suna da azaba wacce take mai radadi.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Ubangiji ya ce wala yahsabanna allazina kafaru, waɗanda suka kafirta kar su yi tsammani annama numli lahum, cewa jinkiri da muke musu a duniya ba mu yi gaggawar karɓar ransu ba, khairun li anfusihim, alheri ne ga kawunan, kar su yi tsammanin haka. Tsawon rai da muke baiwa kafirai, yalwar duniya da muke ba su, haɓakar tattalin arziki, ilimi da bincike na ilimi, kimiyya da technology da muke ba su, kar su yi tsammanin haka alheri ne a gare su. Allah ya ce inna ma numli lahum, sanan dai muna musu wannan jinkirin ne liyazdadu isma, dan su ƙara laifi a kan laifin da ranar tashin kiyama sai a kama su da cikakken zunubin su. Liyamilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyama wa min awzar alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazurun. Ubangiji ce domin su ɗauki kayan laifin su cikakku a ranar tashin kiyama. Idan ka kana sabawa Allah, Allah na baka dukiya, kana kangare masa ya baka lafiya, kana cikin kafirci ko wani aiki na sako, tare da haka Ubangiji ta'ala ya ƙyale ka da tsawon rai, ya ƙyale ka da dukiyarka, Kar ka yi tsammanin hakan alkhairi, jinkiri ne Allah ke maka. Inna ma numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun muhin. Allah ce suna da azaba wanda take mai radadi. Wato sunnar Allah subhanahu wa ta'ala da ke gudanar da bayi akai, wato su bayi ko mummune ko kafir. Idan mutane suka kafa suka bijire, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da wahala. Idan suka ki dawowa daga baya kuma sai jarrabe su da ni'ima. To wannan ni'imar da yake ba su karo na biyu yana yi musu ne bisa ga ka'idar sanarsa da rizuhu min haythu la ya'lamu, wato zai musu talala mai kamar yadda manzo Allah ce inna Allah la yumli bil-zalim, Allah yana yawa azzalimi jinkiri talala mai kamar hatta idza akhadhahu lam yuflit, har ya zuwa lokacin da idan ya tashi damkar shi ba zai kubuce masa ba. Lokacin da ka daura wa akuya doguwar igiya ta tafi tana ta bin ciyawa ko ina, kai kuma ka riƙe bakin ta, in ka tashi neman akuyar sai ka je inda take za ka ja igiyar. To jinkirin da ake Allah yake yawa kafirai da kuma damar da yake da ita kama su lokacin da ya so ta fi kusanci sama da damar da wannan mai akuya yake da ita idan ya ja igiyarsa. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. To da haka idan ya ba su wahala ko ya jarrabe su da cuta sai suka ki, duk da haka suka kan gare to sai jarrabe sai ba su ni'ima, sai kuma ya ta kara musu to wannan ni'imar ko ba zai ɗauke ta ba. Suna nan aka haka har mutuwa ta zo musu, sai su ta amfani da ni'imar wajen kara saba, suna kara ba su ni'ima a madadin godiya suna kara saba. Sai kuma ka'idar cewa in ba su gode da in shakartum la azidannakum, za a kara ba, amma wala in kafartum in kafartum inna azabi la shadid. Yadda ni'imar take da yawa kuma azabar ma su zama mai tsanani. Sai na Allah ce wa laqad wa ma arsalna min qablika fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i was-sarra'i la'allahum yadarra'un. Babu wata alƙarya da aka turo mata annabi, Allah ce fa sai mun riƙe mutanen garin bil ba'sa, talauci, was-sarra, laulayi, kama duka, cutuka, la'allahum yadarra'un. Muna yi ko sa koma zuwa gare mu su tuba, su yi imani da manzon da aka turo musu, su bi koyarwar littafin da aka aiko. Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce idan suka ce suka tsaya akan haka, summa baddalna makana sayyi'atin hasanatan, a madadin cuta sai mu kawo lafiya, a madadin talauci sai mu kawo wadata, a madadin jahilci sai mu kawo ilimi. Baddalna makana sayyi'atin hasanatan hatta afau, har su arzuta, bi ma'ana hatta kasuru wa kasurat amwaluhum, su yawaita kuma dukiyarsu ma ta yawaita. Ga dukkan wani makamashi na tattalin arziki suna da shi, ga yawan population, har sai wannan ta faru. Wa qalu, ta fito da kansu suna cewa kad masa aba ana sarra wa sarra, ko da dacin Allah ya jarrabe mu da talauci, ya jarrabe mu da akwai, ya jarrabe mu da babu, ya jarrabe mu da lafiya da rashin lafiya, wannan dama haka rayuwa take. Abin ya shafi iyayen mu ma ya shafe mu, haka zai shafi iyayen mu nan gaba. Ba wai wata kudura ce ta Allah take gudanar da hakan ba, a'a, al'ada ce, nesa ce, haka Allah ya kaddara wa duniya. Eh, haka da duniya taratin wa taratin, wata rana da akwai, wata rana ba, wata rana talauci, wata rana wadata, wata rana kuɗi, wata rana rashi. Ba sa ɗauka cewa Allah ne ke kaddara wannan, ya kaddara wancan, dan ya jarrabi mutane, dan ya gwaji mutane, dan ya da hankali. Sai ke masa aba ana sarrafa wa sarrafa. Allah ya fa akhadnahum baghtatan wa hum la yashurun. Sai mu riƙe su da azaba ba su ba su ba. A lokacin da ba su sani ba azaba za su yi. To wannan ka'idar Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Amma idan mutane mummunai ne, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jarraba mai kyau din da mara kyau. Mai kyau din idan ya jarrabe su dan su yi godiya, mara kyau din idan ya jarrabe su dan su yi haƙuri. A can su samu ladan haƙuri, a nan gurin su samu ladan godiya. Kamar yadda manzo Allah ya ajaban da amrul mu'min inna amrahu kulluhu khayr. Abun mamaki lamarin mu'mini, al'amarin sa gaba ɗaya alkhairi ne. In asabathu darra sabara fa kana khairan Allah, wa in asabathu sarra shakara fa kana khairan Allah. Yi mamakin al'amarin mu'mini, idan abu na cuta ya shafi shi sai ya haƙuri, hakurin nan sai ya zanto alkhairi a gare shi, tunda Allah ya ce wallahu yuhibbus sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun, sai ya haƙuri. Amma fa idan abin ya shafe shi na ni'ima kuma sai ya godiya, godiyar nan sun zai masa alkhairi saboda la in shakartum la azidannakum. To kaga a nan gurin mummuni shine ke amfanuwa da jarrabawar Ubangiji, jarrabawa mai kyau ko mara kyau. Amma kafiri a dukkan ɓangarorin guda biyu asara yake da kafiri. Amma wanda za ta fi masa illa shine jarraba ta ni'ima, domin shi tsammanin sa ci gaban sa ne ka masa ni'ima din, ba Allah ne ya kawo ba. Shi tsammanin sa dabarar, shi tsammanin sa gado ya a gidan su, ilimin sa ne, technology da kimiyya da fasaha da kila ta su duk ta kawo masa. To bai sani ba ta lalata kamar su da kamar su. Dan Ubangiji ta ala yake cewa falamma nasu ma zikiru bihi fatahna alayhi. A wata qira'a fatahna alayhi bitasbih, wato a buɗe a buɗe a buɗe kenan. Ai an buɗe ko ina da arziki. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay, kowace ƙofa ta komai sai mu buɗe musu. Yasa sai zanto ƙasashen da suka shiga ba abin da ake asara. Hatta ruwan kwatami da mutane za su yi wanka a gidansu da ruwan wanke wanke a zubo shi, sai a je a sake tsara shi, a sake titin ɗinsa, a sa masa chemical, a wanke shi, a tace, a ware shi, a sake famfin shi, a turo shi. Hatta toto na masara sai a sarrafa shi da injina a yi filin da shi. Komai fatana alaihim abwaaba kulli shay, komai sai mu buɗe musu. Hatta idza farihu bima utu, har sai sun rinka alfahari, ai mu ne kaza ne, ko kana tare da mu ko kishiyar mu. Farihu bima utu, ko ka zama tare da mu ya rabu dan kungilar mu abin da muka ce kai, ko kuma ka san to kishiyar mu. Allah ya akhadna bakatatan, sai mu riƙe su ba su ba tsammani. Fa idza hum mublisun, sai ka ga sun yi tsuru marasa. Fa qudi adadul qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Haka ayoyin alqur'ani suke tsara al'amari, wanda ya fahimce su sai ya huta. Ka cika bare su sai su komo ka su razana ka, ka su baka tsoro. Ubangiji ta Allah yana nan yana riƙe da su, ya san me suke ciki, kuma wannan jinkirin da ya musu ba alkhairi ba ne a gare su. Shine wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum adhabun muhin. Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi. Da dai Ubangiji ba zai ƙyale mummunai ba alama antum alaihi, akan abin da kuke kai. Abdullahi dan Abbas yake alama antum alaihi, akan abin da kuke kai ko kafirai, Allah ba zai ƙyale mummunai akan wannan ba. Hatta yamiza al-khabith min at-tayyib, har sai Allah ya rarrabe tsakanin mai kyau da mara kyau. Al-khabith mara kyau din kenan, a ware shi min at-tayyib daga mai kyau. Ubangiji ta ala ba zai ƙyale mutane. Ma'ana alama antum sai zanto antum ɗin nan wato kafirai. Waɗansu malaman suka ce alama antum alaihi, ma'ana da mummuni ake. Ala Allah ba zai ƙyale mummuni ba akan yadda kuke kai. A shafuɗan juna ba gane masu imani na gari ba, masu imani gurgun imani ba, masu takawa da ikhlas da kuma wanda ba su takawa ba su da ikhlasi, masu riya da masu nifaka da wanda suke kishiya haka, duk a shafuɗa kuke da juna. Allah ba zai ƙyale ku ba a cikin haka. Har sai yayi abin da zai rarrabe a gane na garin masu ikhlasi da masu nifaka, masu kyakkyawan niyya da masu mummunan niyya. Ta yaya za a yi? Ta hanyar umarni da hanya, ta hanyar shar'anta tsari, ta hanyar ku zo ku yi kaza ku yi kaza. Masu ƙarfin imani ko su an kira allazina tajabu lillahi wa rasul min ba'di ma asabu. Waɗanda suke ba su ƙarfin imani sun tsaya a gida suna cewa lau asabuna ma ku. Da haka Allah yana lallabewa ta hanyar shar'antawa, ta hanyar kafa doka. Wanda ya tsaya a kan dokar Allah daren da kam, to wannan shine mummuni mai cikakken imani. Wanda kuwa abin da ya masa daɗi ya bi, wanda bai masa daɗi bai bari, baya kiyaye dokokin Allah, baya kiyaye umarni ko hannun manzon Allah, to kaga wannan shine wanda ke ba mummuni ba kenan. An bambance tsakanin al-khabith min at-tayyib. Kuma Allah zai yi hakan ne saboda me? Wa ma kana Allahu li yudli'akum ala al-ghaib. Allah ba zai leƙar da ku gaibu ba, domin da kun san gaibu da sai ku gane wani munafiki ne, wani munafiki ne. To amma Allah bai san da ku gaibu ba, ku san abin da ke cikin zukata ba, sai abin da ya saukar da wahayi ya faɗa ko abin da ya fito a fili a sakamakon maganganu na bakin mutane. Wala nasha'u la arainakahum fala araftahum bi simahum wala ta'rifannahum fi lahni al-qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ubangiji ta Allah ce da mun ga dama sai mu nuna maka wani munafiki ne, wani munafiki ne, da mun ga dama haka zan yi.
Amma fala araftahum bi simahum, zaka gane su da alamomin su. Sabu alkawali, rashin zuwa jihadi, cewa ɗan uwansu la tanfiru fil har, cewa kaza cewa kaza, law asabuna ma qutilu, law kanu indana ma matu wa ma qutilu, irin waɗannan maganganun. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, za ka gane a alamomin harshen, za su yi tuntuban harshe. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara dan adam bisa ga wata ɗabi'a, babu yanda za a yi ya kunshe wani abu a zuci kuma ya riƙe shi kadai, wata rana ko ya sani ko bai sani ba sai ya fito. Shi yasa tun da wannan hikima na jahiliya yake cewa wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nas dulan. Duk yadda mutum ke da wani abu da yake koyewa yake tare tare, yana tsammanin abu a koyi mutane ku sun riga sun gane. Ba yadda za a yi koya ba cikin zuciyarka sai ka yi tuntuban harshe, wata rana ya fito fili an gane sai ma abu kaza ne, sai baka sani ba an gane. To yadda Allah ya tsara al'amuran, wa ma kana Allahu liyudlakum ala ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Ubangiji yana zabar wanda su cikin manzanni ne. Fa aminu billahi wa rusulihi, ko mu ne ku kara imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu wa tattaqu, idan kun yi imani kun yi takawa, fa lakum ajrun azim, kuna da lada mai girman gaskiya wajen Allah.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ce wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi, waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su na falalarsa, kada su yi tsammani huwa khairan lahum, hakan shine alheri a gare su. Bal huwa sharrun lahum, bari hakan sharri ne a gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, da sannu za a yi musu abun wuya da abin da suke rowan nan da shi a ranar tashin kiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard, Allah shi ne wanda gare shi ne gadan kasa da abin da ke cikinta da sama da abin da ke cikinta yake. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Allah ce mu za mu gaji duk abin da ke kan kasa da wanda yake kan kasa kan ya zuwa gare mu ko makomar mutane take gaba ɗaya. Walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari, manzo Allah ce dukkan mutumin da ya tara dukiyar da bai fitar da haƙƙin Allah a ciki ba, ranar tashin kiyama za a rikidar da wannan dukiya din da zanto wannan dukiya din za a rikidar da ita da zanto wani katon maciji, kumurci babba, katon maciji, lahu zabibatan ja'an akra, wato maciji mai kora, maciji wanda yake mai kora kamar kaga da farin kai ɗin nan ya fi kowanne tsananin dafi in zai tsara. Lahu zabibatan, ya zo ya kanannade wuyan mutum, bayan ya kanannade wuyan mutum sai ya kame nan, wato ƙarƙashin mukamukinsa, ƙarƙashin kumatunsa, ya tada baki, ya ce shi ana kanzuka, ana kanzuka, ni ne dukiyar da baka fitar da haƙƙin Allah ba, ni ne dukiyar da baka bayar da zakka ba. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke razana wanda bai fitar da zakkar dukiyarsa ba. Lalle wannan shi ne abin da ke jiran mutum ranar tashin kiyama. Fa yutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama. Ranar tashin kiyama za a musu abun wuya da abin da suke rowa da shi. Allah ce walillahi mirasu samawati wal ard, mulkin sama da kasa don na Allah ne. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji ta Allah zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ayoyin da suke razani game da irin wannan suna da yawa cikin Alqur'ani. Hadisai daga manzo sallallahu alaihi wa sallam suna da yawa daga cikin Alqur'ani. Wannan na nuna za a mayar da dukiya din ta zama maciji da za ta wuyan mutum. A wani wurin kuma za a narkar da ita ne a rinkewa mutum lalas. Allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam. Ranar da za a tara dukiyoyinsu gaba ɗaya a sa su a cikin wutar jahannama, a mayar da su wani sinadari mai ɗaukan zafi, haka za a riƙe dukiyar. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum, a riƙa goga musu a fuskar su, a riƙa goga musu a kan goshin su.
A riƙa goga musu a nan sasannin jikin jiban a goshi da kuma gefe da gefe. Ana ce musu haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance, kuka ɓoye, kuka ki baiwa talakawa haƙƙi. Fa zuqu ma kuntum taknizun, ku dan abin da kuka taskance kuka ki fitar da zakar ranar tashin kiyama. Wannan shine abin da ke jiran mutane. Ka ku yau mutane zakka galibi san wa mutane da wuya su mutumin da zai fitar da kashi ɗaya cikin 40 na abin da ya mallaka. Duk mai miliyan 40 ya ba da miliyan 1, duk mai miliyan 80 ya ba da miliyan 2, duk mai miliyan 120 ya ba da miliyan 3. Ai ba kowane zai yi wannan ba. Inda har ana fitar da zakar miliyan 3, wato ga mai miliyan 120, ai in dai har an raba ta daidai, ba za a ga rayuwar mutum a cikin wannan kaskanci da muke. Kila wani sai ka ɗebo da yawa miliyan 120, me yasa kake lissafi da shi da saka na sama can? Yo ka duba a GRA na Maiduguri ko GRA na Kaduna ko GRA na Kano, gidaje wanda aka gina akan kuɗi naira miliyan 100 za su yi gidajen miliyan 100, miliyan 100. Wannan gidajen ba ma riga wasu sun attajirai ba ne ba. Gidan miliyan 100. Akwai wani gida na ga wasu sun attajiri a wani gari da aka ce bayan an zo an yi gidan, matar su je Italy ta sayo labule da yan kayayyakin makalatan wurin na naira miliyan 70. To wannan ana zakka ne kuwa tsakanin ku da Allah? Makalatan makalatan. Wallahi mutane za su yi bayani ranar tashin kiyama. Za su yi haza ma kanastum li anfusikum ba zo kuma kuntum taknizun. Ana sayan labulan miliyan 70, mutane suna mutuwa a asibiti. Ba panadol, ba paracetamol, ba allura, ba kaza, ba kaza. Haza ma kanastum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknizun. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Za a yi musu abun wuya da abin da suka yi rowar ranar tashin kiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Waɗansu malamai suka ce nan ne ƙarshen ayoyin da suke magana akan yaƙin Uhud. Tun daga waje suka dauta sai ana aka kare. Waɗansu malamai suka ce a'a, an kare su ne daga ayar da muka gama, wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim, aya ta 179 ɗin nan akan ta tafiya. Amma duk idan muka bi za mu ga za su kawo hannun gurin. To yaƙin Uhud akwai darussa masu yawa a cikin sa. Daga cikin darussan da ke ciki, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jarrabar mu. Mun fahimci wannan tun daga shi an jarrabi khiyaru khalqillahi fi hadhihi umma, zababbu a cikin wannan al'umma, annabi da sahabbansa an jarrabe su, ballan sana mu da za mu biyo bayan su idan jarraba ta zo mana a ce ba abin mamaki ba ne ba. Daga cikin darussan da za mu ɗauka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan jarrabi mummune a karan fari, sannan kuma da ƙarshe akiba ta tabbata akan shi. Yasa ko da lokacin da Abu Sufyan suka gana da sarkin Rom yake tambayar sa yaya yaƙin da yake yi shi annabi da wanda suke adawa da sai yake wata rana ya ci nasara, wata rana ya ci nasara a kansa. Yake dama ta tsarin annabawa ce, amma ƙarshen al'amari shi zai ci nasara kuma ta dindindin. Amma a karan fari zai buga a buge shi, zai kai hari a kai masa hari, za ku yaƙa a yaƙe ku, amma kuma wani aiki mutum da mutum. A ce dan kun samu karaya a wajen yaƙi, wannan ba nuna Allah baya so. Jarraba ku ya bulo ku ayyukum ahsanu amala wa lanabluwannakum hatta na'lamul mujahidin minkum was-sabirin. Sannan daga cikin darussa din da za a iya fahimta a cikin yaƙin Uhud, wato ashe za su mutane su zauna a cikin gida har kafirai su zo su yake su, za su ne kuma su bi duk wanda suke cikin bin yayi, domin inda wajibi ne fitar ba zama za su yi gida ba da an ɗau bai nemi shawara ba, amma tun da ya nemi shawara har sai da aka ce a fita sannan ya fita, wannan ya nuna zaɓi ne. Sannan a cikin yaƙin Uhud mun fahimci wanda ya mutu a wajen yaki ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa likafani ba, da jinin jikinsa za a je a binne. Mun fahimci cewa a ce ya halatta idan wata annoba ta faru, ambaliyar ruwa, gobara, mutane suka mutu da yawa, ba za mu zo mu ce kowa sai mun gina masa kabari ba. Wajen mutum 70 ko 80, ma'ana kabari 70 ko 80 za mu wahala, sai mu rinka katon kabari mutum biyu mutum uku, mutum biyu mutum uku muna har haɗawa. Wannan ya halatta tunda annabi ya yi wannan a yaƙin Uhud da sauran darussa masu tarin yawa wanda Ibn al-Qayyim ya ambace su a cikin littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Sannan Dr. Mahdi Rizqullahi Ahmad ya ambace su a cikin littafin Asiratul Nabawiyya fi daw'il masadir al-asliya. Wato sun tara darussa masu tarin yawa wanda karatu na tafsiri ba na sira ba ba zai bayar da damar zakulo su gaba ɗaya ba, amma na tabbatar da muka bi ayoyin, wato mun fahimta ababai da dama wanda ya kamata mutum ya fahimta a yaƙin wannan. Sai Allah ya ce ya aya.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ibn Jarir Tabari ya rawaito littafin sa na tafsiri ruwaya ingantacciya zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare. Abdullahi dan Abbas ya ce Sayyidina Abubakar Siddiq ne wata rana yana yawo cikin Madina sai ya ga wani gida da Yahudawa ke taruwa suna karatu. Sai ya shiga ya same su ƙarƙashin jagorancin wani mutum da ake kira Fanha. Suna zaune ana karanta littafin Attaura, Attaurar da aka jirgita ta, aka mummurbuɗa ta, aka fitar da ita daga hayyacinta. Sayyidina Abubakar sai da shi, kai Fanha, ka fi kowa sanin cewa manzon Allah ɗin nan da muka yi imani shi shine annabin ƙarshen zamani wanda Attaura da Linjila suka ba da bishara. Ka ji tsoron Allah kai imani tun kafin Allah ya danke ka da azaba. Sai ce eh to gaskiya kan da na so in yi imani, amma abin da ya faru shine sai na ji ubangijin na kuma a cikin matalauci ne, talaka ne, yana cewa wani ba shi rance, kuma rancen ma kuma zai ninninka mana in ya tashi biya, ya hana mu riba kuma ya zo ya ce zai ba mu riba. Dan ya ce man zalla zai yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Sayyidina Abubakar dan sai bashi bai yi aune ba, kawai sai ya ji ya ɗauke shi ya gaula. Wannan mutum sai ya tashi sai kai karar sayyidina Abubakar wajen manzon Allah. Manzon Allah kira sayyidina Abubakar, me ya faru haka? Yace wallahi ga abin da yayi, muna na ladabi da yayi game da Ubangiji shi yasa raina ya bashi, ba wai na ba raina ba ne dan abin da yayi mun, sai dan hakkin Allah da ya taba. Sai wannan mutum ne yake kare shi sam ƙarya ne, shi bai faɗi wannan maganar ba. Sayyidina Abubakar ƙarya yake masa. Manzon Allah ya aka haka? Yake yi ƙarya yake masa. Sai Allah ya saukar da wannan aya ya gaskata sayyidina Abubakar. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. حقيقة الله ياتي maganar waɗannan da suke ce inna Allah faqirun, wai Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne mawadata, mu ne bujuwa. Allah ya ji. Sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa. Al-Imam al-Bukhari yake ma'anar sanaktubu sanahfazu ma qalu, sanahfazu za mu kiyaye ma qalu abin da suka faɗa, domin idan aka rubuta abu ai za a kiyaye shi. Wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqq, har ma kisan da suka rinka yawa annabawa a da a baya a tarihi, abin da Yahuda suka rinka yi kisan annabawa duk za mu rubuta. Sun riƙa kashe annabawa bi ghairi haqqin ba tare da wa naqulu dhuqu azabal hariq, za mu ci ku dandana azabar wuta a gobe kiyama. Zalika abin nan da muka yi musu kan ko za mu yi musu na rubuce abin da suka yi din da kuma ce musu zuqu azabal hariq bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka gabatar. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma lalle Allah baya zalunta bayan sa. Abdullahi da Abbas ce wannan aya ta sauka tana mai gaskata sayyidina Abubakar Siddiq, tana mai karyata Fanha. Sannan kuma wata ayar a can gaba za mu karanta nan gaba, ita ma kuma ta sauka tana mai lallashin sayyidina Abubakar cewa ai wannan magana yanzu ma ka fara ji, za ku iya jin wanda tafi wannan in dai auren abokan adawa musulunci. La tubla wanda fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan sayyidu azan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ba shi ne faru ba, za ku ta ji su rubuta a jarida, su zage ku, su yi muku habaici, su faɗi bakar magana. Wannan makiya musulunci tun da sun yi suna amfani da kafofin watsa labarai wajen kake da karerai, wajen jingina aibu zuwa ga Allah, muna ladabi ga annabawan Allah. Wannan ba farau ba ne. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, za ku rinka ji daga wajen ahlul kitab yahudu da kirista, za ku rinka jin azan wa min allazina ashraku, su da mushrike za ku rinka jin azan, cutarwa mai yawa, musgunawa mai yawa za su rinka faɗa muku a kafofin watsa labaran su da jaridun su da meye da meye su. Yanzu sai ya zama bako a wurin mu bayan ga wannan aya Tun shekara 1000 da wani abu baya, dan yau sun rubuta a wata jarida ko a Punch ko a Guardian ko a dukkan wani abu da za a rubuta, sai ba mu mamaki. Ayar da take na Abubakar sannan kuma ta lallace shi, wacce ta lallace shi da tulan da fi amwalikum. Kaga ana kafa hujja da wannan aya wajen falalar sayyidina Abubakar Siddiq, musamman idan mutum ya kawo tare da sababin saukarta wanda Ibn Jarir Tabari ya rubuto da sanadi ingantacce. Sai Allah.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم؟
فلم قتلتموهم؟
فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allazina qalu, irin waɗancan mutane su ne waɗanda suka rinka cewa inna Allah ahida ilaina, Ubangiji yayi alƙawari da mu Allah nu'mina bi rasulin, kar mu yadda da kowane annabi da zai zo mana hatta ya atiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar, har sai ya zo da sadaka da zai ajiye mu ga wuta ta sauko daga sama ta cinye. Suka kuma sun zo da abin da kuka ce din, mutum ya bayar da sadaka wuta ta ɗauke shi. Fal makatumuhum in kuntum sadiqin, dan me kuka rinka kashe waɗancan manzannin inda gaske ne abin da kuka faɗa? Kun ce wai kar a yi imani da ba za ku yi imani da wani ba kamar yadda littafin ku yake, sai ya zo da sadaka wuta ta. To ai da ta akwai annabawan da sun zo da sadaka su ajiye wuta ta ɗauka ciki ba sa cin gani. Manzon Allah ne ko ya fara cin gani. To me yasa kuka kashe waɗancan nan? Allah ya jingina kisa zuwa ga Yahudawa ne tare da cewa kakannin kakannin su ne na da, amma sai jingina shi zuwa gare su saboda sun yarda da abu. Idan ka yarda da abu sai a jingina maka. Fa lima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Fa in kadzabuka, in ko sun kare ta ka, faqad kuzziba rusulun min qabl, kar ka damu, sun kai an kare su manzanni kafin ka. Ja'u bayyinat, irin wanda suka zo da hujjoji, wa zuburi, suka zo da littattafai, wal kitabil munir, da littafi na sarari. Littafin az-zubur dan ne kalmar zabur, az-zabur kuma fa'ulun bi ma'ana maf'ul, wato littafi ne kira az-zabur. Ba lalle ne zato zabura ta Annabi Dawud ba, ma'ana idan kace az-zabur littafi, amma littafin Annabi Dawud an ce masa zabur, wato ya zama alam kenan akan wannan littafi. An gane ko? Wal kitabul munir, da littafi wanda yake na sarari. Sai ayar da za mu tsaya kanta.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ubangiji ce kullu nafsin za'iqatul maut, lalle kowace rai za ta dandani mutuwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, sanan dai kadai za a cika muku ladan ayyukan da kuka yi ne a ranar tashin kiyama. Faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nesanta shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, hakika ya rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace face jin daɗi wanda yake mai ruɗin dan adam, ya ruɗar da shi, ya likitar da shi, sai ya ɗauka kamar dawama za ta yi, bayan ko ba dawama za ta yi ba. Wannan aya tana nuna kowa zai mutu, wannan gaskiya ne, kowa zai mutu. Man lam yamut abfatan yamut haraman lil mawt ka'sun fal mar'u za'iquha. Wanda bai mutu ba yana saurayi zai mutu yana tsufa. Ita dai mutuwa wani katon kofi ne wanda kowa sai ya kurba, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba. Yusufu man farra min maniyatihi fi ba'd dirratihi ko gharratihi wa wanda yake Wa mutuwa ƙara matsawa yake kusa da ita. Amma rabauta shine a nisantar da mutum daga wuta, rabauta shine a shigar da mutum aljanna. Manzon Allah ya ce wurin da za a jefar da bulala kawai a cikin aljanna, dan filin da bulala za ta cinye idan an ajiye ta, ya fi duniya da abin da ke ciki. Kaga ba ƙaramin rabo ba ne. Wa man hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ya Ubangiji, ka nesantar da mu daga wuta, ya Ubangiji, ka arzuta mu da shiga cikin aljanna. Abinda muka dawo ya zama daidai, Allah.